بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23. Uku ɗaya ko? Eh? Jiya da ɗaya? Eh, gaskiya ne, jiya da ɗaya. Kai ne in ƙara ku ce in rage, in rage ku ce in ƙara. To gaskiya ne. Yau ai ba a gama ba, kana an tsaya kan hanya an samu tutsu. Yau 22 ga watan 8, watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace, ya mana muwafaka duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Kuma za mu tashi a matsala ta 20 daidai, amma kafin ta za ku yi sallama. Wa alaikum assalam. Yawwa, 98 na. Wa khalafa fi dhalika al-Khiraqi, na'am. Eh, wato da Khiraqi da wancan, Khiraqi na cikin Hanabila, sai dai ya saɓawa da uwar tafiyan wannan karan. Shi ne aka ce wa khalafa. In kaga baya ai an ce Ibn Qudama ko wa qala Ibn Qudama fil Mughni, ya ce la hadda alaihi, ko ba za a yi masa haddi ba wanda irin wancan ƙazafi. Sai ce amma Khiraqi ya saba, ya ce akwai haddi. Bil Khiraqi fi sharhihi li qawli al-Khiraqi wa man qadhafa man kana mushrikan wa ardafa wa qala wa aradtu annahu zana wa huwa mushrikun lam yaltafit ila qawlihi. In yi masa ƙazafi da yana ce ina nufin ne tun ina lokacin shirka yayi kaza yayi kaza, ko kallon shi ba a yi wannan mutum haddi kawai. Ka gane, kamar yadda Maliku ya faɗi. Shi kenan. Ban ji ba. Magana shi ne ta maimaitu guda ɗaya ne. Can an jero Khiraqi da Maliku. Maliku ya ce kaza, Maliku ya ce shi ce Khiraqi daga Hanabila ga abin da ya ce, ga abin da yake. Shikenan sai aka kawo nassin inda ya faɗi magana. Aka ga guda ɗaya ne. Can farko in ka lura da ina Maliku. Maliku wa ashabuhu, sai aka ce wa sarraha bihi al-Khiraqi daga Hanabilawa. Kaga ya tafi da Maliku kenan.
Shikenan sai aka zo aka ce to tunda an ce Khiraqi yayi, ana nema an ka faɗi magana ina ka faɗe ta. Ko sai ya ce eh, aka ɗauko ya ce eh gashi nan ya zo Ibn Qudama yana magana a littafinsa Mughni cewar la hadda alaihi. Ba Maliku ya ce shi akwai haddi akai ba? Ya aka ce Hanabila suka ce babu haddi a kansa. To amma a cikin malaman Hanabilan Khiraqi, malam Khiraqi ya saba da su. Shi da ya tashi sharhin maganan da aka ce ba haddi ita akwai. Ba shi kenan ba? Kai magana shi kenan? To. Man kana abda ya ce haka bawa sai ya nema. In aka yi masa ƙazafi in ya nema a yi masa haddi don a wanke shi, shi kenan. In ya kai ƙara shi ma za a tsayar da shi. Eh? Ban ji ba?
المسألة التاسعة.
Eh. Eh.
الثالثة.
Al-thalisu.
الثالثة.
Eh, na gani al-thalisatu.
Ya ce أن يقول فيها زاني ولم يتعرف بين ذلك قبل الإسلام أو بعده. وفيه فسره بأنه بعد الإسلام.
Shi mutumin zai fassara. Shi wanda da aka ce ka ce kaza ka ce an ce ga abin da nake nufi. Kaga mutum kan yi magana ya fassara maganarsa. To haka. Ya tambaya ta shiri. Al-mas'alatul 20. I'lam anna man qadhafa bintan ghayra baligatin bizina, wanda ya jefi yarinya wacce bata kai zina ba, au qadhafa bihi zakarun, ko ya jefi ɗa namiji da shi, shi ma gaira baligi, ya ce wannan yaro ya yi zina, yarinya ce ta yi zina, ya jefi, suka yi jefe su da wa'annan, aka nemo shi shaidu babu. Faqad ikhtalafa ahlul ilmi hal yajibu ala al-qadhifi al-hadd aw la yajibu alayhi, ko haddi bai wajaba a kansa ba, saboda su ana ga ba su ma isa abin da ake magana a kai ba, amma dai akwai nau'in ai bata su. Wa qala Abdullahi al-Qurtubi fi tafsiri al-ayati allati nahnu bi sadadiha, wanda muke ta tafiya a kanta, idza rama sabiyatan yumkinu wata'uha, idan mutum ya jefi yarinya wanda ana iya tarawa da ita qabla al-bulugh bizina kana qazafan inda Maliku, qazafi ne, za a yi masa hukuncin qazafi. Eh, haka al-Qurtubi ba ce kala Abu Abdullah al-Qurtubi fi tafsirihi, shine kinaya ne, abin da ɗinsa ne, ba sunan mai magana, kinaya ce ta Qurtubi. Na'am. Da ya ce war za a yi haddi. Wadda mai idza rama sabiyatan yumkinu wata'uha qabla al-bulughi bis-zina kana qadhafan inda Malik. وقال أبو حنيفة رحمه الله والشافعي وأبو ثور ليس بقذف، فقذف نبا، لأنه ليس بزنا، tunda ba zina ba ne ba, id la hadda alaiha, ba haddi akanta, la hadda alaiha, babu haddi akanta, tunda yarinya bata balaga ba, yaro bai balaga ba, rufi anhu alqalam, alqalami bai hau kan shi ba dama.
An ɗage alƙalami gare shi. To saboda haka nan ko ya tabbatar da shaidu ko shi ya fito ya faɗi, kaga wannan ba haddi. To kazalika ba ƙazafi. Babu ba dama a yi masu haddin zina ko an tabbatar da shaida. Ba su balaga ba. To shi ma da i jefe su ba za a yi masa haddi ba. To cewar an ce babu haddi, ai ba wai ana nufin za a bar maganan ta tafi a banza. In ka shigo hannun hukuma ai sai ran da ka fita. Kama daina murna ce wannan abun da ake ta rikici a kansa, ƙage aka yi maka, an cuce ka. Irin shari'ar zamani ya sai ce sai kun biya shi kaza. To amma ka tashi ka tafi nan ne kuma aiki. Sai ga wani na makalen ya makalo ka. Aka ce to sai dai a yi wa yu'azzar. Sai ya masa ta'ziri. Sai a tafi neman me ta'ziri. Qala Ibn al-Arabi rahimahullah: wal mas'alatu muhtamilatu mushkilatu. Mas'ala na da fiskoki. Mas'alan na da rikici. Lakinna Malikan rahimahullahu gallaba himayata irdil maqdhufi. Shi ya rinjayar da kare wanda aka jefa. Da aka ce za a yi haddi kawai. Saboda wannan mugun aiki aka dangana maka shi, to masifa ta ganka sai ran da aka wanke maka shi. In dai ƙarya ne, to ba za ka kuɓuta ba sai an wanke shi. Don haka ce kawai akwai haddi. Don mutane su daina zama suna yin hira ba kan gado. Wa gairahu, wani Maliku kuwa irin su Abu Hanifa rahimahullahu, ra'a himayata zaharil muqadhifi. Sun yi la'akari kare bayan mai ƙazafi. Ai na ake bulala. To saboda kana ya ci kai bayan nan nasa ya kamata a tsare shi daga wannan bulalu. 80 bulala fa za a yi fa, ba fa wai mutane su gama calikancin su ba, calikanci za bulala za a yi masa sosai mai sunan bulala. Sai za ka ci majalisa sai an faffasa masa baya da bulala. 80 ce kai, ba yi wa mutum 80 ya kamata a tabbatar da ya yi laifi. Wannan laifi za a iya samun mafita. Yaran nan ba su ma balaga ba. Saboda haka nan ko an tabbatar ma ba haddi za a yi masu ba. Tunda ba su kai a yi masu hukunci ba. Don haka nan ba za a yi haddi ba. Bayansa zai sha. Shi yasa mazamar suka ce ba haddi. Wa himayatu irdil maqdhufi. To wanne ne yafi? Kare mutuncin wanda aka yi wa ƙazafi ko kare bayan mai ƙazafi? Ayyuhuma fa afdal. A da zaka ai zaka ce a wurina. Tunda an bani dama yanzu in zaɓa. Ya an ana nema na hujja Annabi Maliku. Ne aka kai a wurinka a kare mutuncin wanda aka yi wa ƙazafin nan ya fi. Ko wasu za su zaɓi ɗayan wannan. Ba wai shi ma saɓa wani ya faɗi. Gama ka samu ka saba masa ka ce kaga kare bayan mutumin nan ya bi. Ya samu ya tsira tun da dai wannan illa ba ta kai ta illa ba. To ala ayyati hana ai wanda ya gane ne zai iya zaɓa. Wanda bai gane ba ya zai yi zaɓa? Inda wanda gane wancan me suke cewa, wannan me suke cewa, to nan ne zai iya cewa kaza ya fi. A me yake da tuwa a irdil maqdhufi aula. Li'anna al-qadhifa, saboda shi wancan qadhifu kashafa sitrahu bi tarfi lisanihi. Ya yaye wannan daɗaƙin harshensa, ya yi masa tsirara, ya tozarta shi. Wallazimahu haddu, don haka haddi ya kama shi wurin Maliku kenan.
Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah wa qala Ahmad fil jariyati binti tis'in, shekara 9, yuhaddu qadhifuha, wanda yi mata ƙazafi za a yi masa haddi, ko da bata balaga ba, ta balaga tare da ita. Wa kadhalika sabiyu, haka yaro wanda yawa yaro ƙazafi, idza balaga 10 duriba qazifuhu, za a doki wanda ya masa ƙazafi. Qala Ishaqa rahimahullahu idza qadhafa gulaman, in mutum yayi wa yaro ƙazafi, ya da'u mithlahu, irinsa na iya tarawa, fa alayhi al. Wal jariyatu, haka yarinya, idza jawazat tis'an, in ta fi shekara 9, mithlu dhalika. Qala Ibn al-Munzir rahimahullah la yuhaddu, ba za a yi masa haddi ba, man kadhafa man lam yablugh, wanda ijefe wanda bai balaga ba, li'anna zalika kadhibu, saboda wannan ƙarya za a ɗauke shi. Wa yu'azzaru, a dai masa ta'ziri, ladabi, a alal adha, akan cutar da wancan da yayi. Intaha mahallul garadi minhu bilabdihi. Ya cutar da mu iyaka gaya, kowa sai saki bakin sai faɗi abin da ya ga dama, sai a ɓata ka a anguwa, ba mai cewa ba komai, kana zuwa a shiru, ka wuce a ɗora, ba yadda za ka yi. Amma da shari'a aka yi wa mutum ɗaya, kuma da kowa ya zama kowa na kallonsa da mutunci. Wai za a arafta mimma zakarna, in ka fahimci abun da muka faɗi a ƙawala ahlil ilmi fil mas'alati, fa'alam, sai ka sani, anna azharaha indana, mafi fice a wurin mu nan mu dai, ƙaulu Ibn al-Munzir innahu la yuhaddu walakin yu'azzab. Wa wajhu dhalika anna man lam yablugh, wanda bai balaga ba, min adh-dhukuri wal inathi, marfu'un anhu al-qalam. Yawa eh, dai bai fito fili ya ce muqayyiduhu ba. Alqalam wala ma'arrata talhaquhu bi dhanbi, ba wani abin kunya da zai riske shi da wannan. Li'annahu ainihin gairu mu'akhadi, ba wanda za a kama shi ba ne ba shi. Walau ja'a qadhifu sabi, da ko da mai kazafi da yaron ya zo da bi arba'ati yashhaduna, mutum huɗu suna shaidawa, ko da ya zo da su, kaga yaro ba za a yi masa haddi ba. Ala sabi bizina fala hadda alaihi ijma'an. Walau kana qadhafahu, da qazafinsa ya kasance qazafan alal haqiqati, la lazimahu al haddu ai bi iqamatil qadhifi al bayyina, saboda qadhifu ya kawo shaidu ala zinahu. Wa in khalafa ainihin fi hadha jam'un min ajilla'il ulama, duk dai da manya manyan malamai sun saba wa wannan, walakinahu yu'azzar, sai masa ladabi, ainihin at-ta'zir al-baliga ar-radi alahu, wanda zai gargaɗe shi ba zai ƙara irin wannan ba. Wali gairihi an ga da wani sama mai ji ma shi ma da ya shiga taitayinsa, an ƙazafi man lam yablugh, yin ƙazafi wa wanda bai balaga ba. Wal ilmu inda Allah ta'ala. To nan ba zai tsallaku ba. Na'am.